Wani malami ya kafirta Ali Nuhu akan waƙar yabon Annabi. Rarara ya raba kayan azumi. Wani malamin addinin Islama wanda da dukkan alamu ɗan Nijar ne ya zargi jarumi Ali Nuhu da aikata shirka, wato dai a cewar malamin yanzu Ali Nuhu kafiri ne ba musulmi ba. Tabbas wannan magana ba ƙarama ba ce, domin a ce maka ka fita daga addini kwata-kwata dole abin ya taɓa zuciyarka, musamman ma idan kai ka san kana kiyaye dokokin addinin daidai gwargwado. Abin da kuma ya faru shine akwai wani matashin mawaƙi na yabon Annabi wanda ake kira Aliyu Haidar, wanda ya wata waƙa yana cewa: Wa zai baka bayan Annabi ɗiririririri, jalabinka ya Annabi ɗiririririri, dafa'inka ya Annabi ɗiririririri. To wannan waƙa dai ta wa zai baka bayan Annabi ta yi tashi sosai a kafafen sadarwa, wanda daga ƙarshe Ali Nuhu ya sai waƙar a hannun Aliyu Haidar, ya kuma yi bidiyon waƙar a matsayinsa na wanda ya sai waƙar ta zama mallakinsa. To akan wannan waƙa ta Aliyu Haidar ne dai malamin ya fito ya kafirta Ali Nuhu, inda malamin yake cewa wannan kalma da ake faɗa a cikin waƙar cewa wa zai baka bayan Annabi ba komai ba ne a ciki face shirka, saboda siffa ce ta Allah, shi kaɗai ke bayarwa, shi kaɗai kuma yake hanawa. Don haka malamin ya ce duk wanda ka yarda shi ne zai baka ba Allah ba, to tabbas ka yi shirka, wato ka fita daga musulunci. Don haka a cewar wannan malamin yanzu Ali Nuhu ba musulmi ba ne. Bari kuma ku ji daga bakin malamin kafin na ɗora a labarin.
A shekaran jiya ne na gani ko muka yi taliki game da waƙar da su Ali Nuhu suka ce za su saki, ko sun ko saki waƙar, amma wallahi abun tausayi ne. Kaga yanzu a hadisa nan me yake cewa? Allahumma la mani'a lima a'taita wa la mu'tiya lima mana'ta. Allah ba wanda ya isa ya bayar da abin da ka hana, ba wanda ya isa ya hana abin da ka bayar. Annabi ya tabbatar da Allah kaɗai ke bayarwa sallallahu alaihi wasallam, shi kaɗai ke hanawa. To su Ali Nuhu sun yi waƙa sun cewa zai baka in ba annabi. Sun ɗauki matsayin Allah da haƙƙin Allah sun baiwa annabi. Me ya sunan wannan? Shirka ce. Ba muna kahirtar da su kan maganar muke magana yanzu. Hukuncin abin da suka yi kahirci ne, shirka ce. Suna roƙo annabi suna cewa dafa inka annabi. Me ma'anar dafa'i? Ha, kariya. Wa yake kare mutum? Allah ne yake karewa. Kun daga hannu kuna cewa dafa inka ya annabi. Allah ya gai a cikin Ƙur'ani cewa roƙon wani Allah shirka ne. In tad'uhum la yasma'u du'a'akum walau sami'u mastajabu lakum wa yawmal qiyamati yakfuruna bi shirkikum. Allah ya ce waɗanda kuke roƙon nan ko kun roƙe su ba za su ba ku ba, ba za su ji ku ba, ko sun ji ma ba za su karɓa muku ba. Kuma ranar tashin kiyama ba za su yarda ba da shirkar da kuka yi. Wa ya kira roƙon wani Allah shirka? Allah ya kira shi a Ƙur'ani shirka. Haka wannan waƙar wallahi wajibi ne su tuba daga gare ta kuma su sani yadda za su yi da ita.
To sai dai malamai da dama sun fito sun mayar da wannan malami martani akan wannan magana da yayi, inda suke ganin ai babu ma wanda ya cancanci a yi wannan roƙo sama da Annabi sallallahu alaihi wasallam, domin a cewar waɗannan malamai tabbas babu wanda zai baka in ba Annabi ba. Akwai malamin ma daga cikin irin waɗannan masu ra'ayin da ya kafa hujja da cewa a ranar alkiyama wane ne ya isa ya ceto in ba annabi ba, don haka ko iya wannan mutum zai iya cewa wa zai baka in ba annabi ba, saboda ai babu wanda ya isa ya baka ceto a lahira in ba annabin ba. Don haka a cewar wannan malami, mawaƙin da ya yi waƙar wato Aliyu Haidar da kuma jarumin da ya hau waƙar wato Ali Nuhu, dukkaninsu babu wanda ya aikata wani laifi, ballantana har a ce sun yi shirka sun fita daga addini. To Allah da ya kyauta. A wani labarin namu kuma, fitaccen mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara ya raba wa mutane kuɗaɗe da kayan abinci domin azumi.
Haƙiƙa Rarara ya burge mutane ya kuma ba mutane mamaki akan wannan abin alkhairi da ya aikata, duba da cewa ba a daɗe da tafka masa asara ta miliyoyin kuɗaɗe ba, wanda wasu ɓata gari suka ƙona masa gida da ofis da sauran kadarorinsa na maƙudan kuɗaɗe. Wannan ma da kuke gani Rarara ɗin ne a lokacin da ke duba ɓarnar da aka yi masa na motocin da aka ƙona masa, kuma wannan ma kaɗan ne daga cikin ɓarnar da aka yi masa. Tun kafin fitaccen mawaƙin siyasan ya gama ƙiyasta ɓarnar da aka yi masa, ya faɗa cewa ya lissafa sama da naira miliyan 800 na ɓarnar da aka yi masa, wato kuma a lokacin da ya faɗi hakan ma bai gama ƙididdige ɓarnar da aka yi masa ba. Amma duk da wannan gagarumar ɓarna da aka yi wa Rararan, a hakan ya ware wasu maƙudan kuɗaɗen ya siyo kayan abinci, yana rabawa mabukata, yana kuma haɗa musu da kuɗin cefane.
To baba, eh gashin baba sai mu je.
Baba gashi na ina zai sama.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Abdullahi Yunus, shugaban cibiyar magani na Kashful Alil.
Ina masu fama da matsalar sikila, watan borin jini, Kashiful Alil sun yi bincike tare da samar da magunguna ga masu wannan larura ta sikila. Za su yi amfani da shi kuma a dace, kamar yadda wasu da dama suka yi, suka ji daɗin magungunan wannan cibiya. Su ma ma'aurata da suka yi aure tsawon lokaci ba tare da samun rabo ba, bayan ziyartar wannan cibiya, kwalliya ta biya kuɗin sabulu.
Binciken cibiyar ta gano manyan matsaloli har guda 20 da ke faruwa da lafiyar mutanen da ke da ɗabi'ar biya wa kansu buƙata ta ɓangaren sha'awa, wato istimina'i. Domin wannan ɗabi'a ta biya wa kai buƙata kan haifar da rashin haihuwa ga masu aikata ta, daga kan maza har zuwa mata.
Cibiya ce da ta ƙware wajen samar muku da magungunan ba da tazarar haihuwa waɗanda aka gano su bisa ga bincike na Islama. Ku jarraba magungunansu domin samun waraka daga dukkanin matsalolinku.
Za ku same mu a Maiduguri, babban layi, daidai masallacin Yarobawa, saman Bene, shago mai namba 1. A cikin garin Kano muna cikin Maria Plaza, shago mai namba 100 da ke kan titin Zoo Road, daura da Sahad Store. A babban birnin tarayya Abuja muna Kuje Tipper Garage, titin Union Home, cikin P&D Plaza. A jihar Lagos muna Owo Street, Morikas, cikin Agege. Sannan a jihar Gombe muna Gadan Malale Biu Road, cikin Ummi Plaza. A cikin garin Katsina muna Ƙofar Ƙaura, daidai Riyadul Qur'an, cikin Aminu Ɗan Baba Plaza. Sannan a garin Kaduna muna Hayin Rigasa PRP, cikin Musayyab Plaza. A cikin garin Bauchi kuwa muna cikin AIB Plaza, shago mai namba 12, kusa da masallacin Izala da ke Gwallaga. A Sokoto birnin Shehu kuwa muna Ƙofar Taramniya, layin kan wuri, Makera Plaza, shago mai namba 25. Sannan a jihar Adamawa muna garin Mubi, benin Alhaji Usman Giwa da ke bakin kasuwa. A jamhuriyar Niger muna birnin Yamai, Rond Point Police Secor, bayan likitan Makka. Sannan a Maradi ta jamhuriyar Niger muna daura da tsohuwar likitan Makka, Grand Marche de Maradi. Sannan za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta kamar haka.